Sai addu'a ta ƙarshe, addu'a qabla ta'am. Idan za a ci abinci ana so a yi addu'a. Abinci kuma duk abin da zaka ɗauka ka sa a bakinka shine at-ta'am. Daga at-ta'am ne, jin ɗanɗanon abu. Yace idan akala ahadukum ta'aman falyaqul, idan ɗayan ku zai ci abinci to ya ce bismillahi, shikenan, ba wanda dogon turanci. In dai zaka ci abinci to ka ce bismillahi. In zaka sha ruwa, bismillah. Mu koya wa ƴaƴan mu, koya wa iyalan mu, kar mu rinka cin abinci ba bismillah. Dan duk wanda yake cin abinci ba bismillah, insha Allah da shi da shedan suke cin abincin tare. Kisa sai ka gama ci ya zama albarka, Allah kwashi albarka sai yake. Duk abin da ka ci da shedan ka ina zai albarka mana? Wataƙila ka ci ka ci sai ga an jima kaɗan sai ka ji kana jin yunwa kuma, to ka ci da shedan. Fa in nasiya fi awwalihi falyaqul bismillahi awwalihi wa akhiri. Idan mutum ya manta faɗin bismillah a farko to ya faɗa a ƙarshe bismillahi awwalihi wa akhirihi. Wai koda ka manta kenan akwai backup kenan, daga baya sai ka yi kenan bismillahi awwalihi wa akhirihi. Wannan Nana Aisha ce ta ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, riwayar Imam Abu Dawud da Imam At-Tirmidhi. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa. Shedan ne wai yake mantar da mutane. In zaka ci abincin dan ya samu ya ci da kai ya more, sai ya hana ka bismillah, sai ya mantar da kai. Shedan ne yake wannan. To idan kuma Allah ya tuno da kai sai ka ce to bismillah awwali wa akhiri, dan ka karya shedan din. Ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wata ran yana zaune sai ga wani mutum yana cin abinci. Annabi yana kallon sa yana jin sa, kawai ya fara cin abinci ko bismillah bai yi ba. Sai da ya zamanto saura loma ɗaya a cikin abincin ya karasa abincin. Sai daga ƙarshe yana ɗaga ta zuwa bakinsa sai ce bismillahi awwali wa akhiri. Sai Annabi ya yi dariya. Annabi ya yi mamaki wannan mutumi sai ya yi dariya. Da farko bai yi bismillah ba. Duk sai da ya gama gyara abincin saura loma ɗaya. Kawai sai Annabi ya ga zai jefa loma ne sai ce bismillah awwalihi wa akhiri. Sai manzo Allah ya ce ma zala shaytanu ya akulu ma'ahu. Tun farkon nan shaytan yana ta cin abinci tare da shi wannan bawan Allah. Falamma zakara smallah, yayin da ya ambaci Allah yanzu da ƙarshe sai ce istaqa'a ma fi batnihi. Sai shaytan yayi amayar da duk abin da ke cikin cikin sa wanda ya ci abincin nan, gashi nan ya zubar da shi saboda an ambaci Allah. Wannan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da riwayar Imam Abu Dawud da Imam An-Nasa'i. Kenan jama'a abin da aka shar'anta mana a addini mu yi me? Bismillah.